بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام.
يومنا 18 ga watan Ramadan, hijira 1445, 28 ga watan 3, 2024. Za mu tashi aya ta 243 in Suratul Baqara. Na'am.
Baya kenan kenan.
Ah, mun da baya?
Da 46 za a tashi.
To, za mu tashi aya ta 246 akan kissar Taluta da Jalut. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي له ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم، والله عليم بالظالمين.
Wannan aya ta 246 shine farko na bayar da kissar naɗa ko kuma naɗa wato ɗainin Ɗalut ya zama jagora ko shugaba ga wata jama'a ga Banu Isra'il domin a ji a fatattaki Jalut.
Na'am.
Kuma a cikin wannan kissa akwai darasi mai tarin yawa, shi yasa aka yi mata shimfiɗa da waɗancan ayoyi guda uku da suka gabata.
Na'am.
Alam tara ila allazina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut faqala lahum Allahu mutu thumma ahyahum. Da kuma ayin wa qatilu fi sabilillahi wa alamu anna Allaha sami'un alim. Da kuma ayin man dhallazi yuqridu Allaha qardan hasanan. A cikin waɗannan ayoyi guda uku akwai shimfiɗa zuwa ga wannan kissa. Na farko, Allah ba mu labarin wata alƙarya ko wata jama'a ko wani gari ko wani yanki ko wani zamani waɗanda suka guji mutuwa. Mun faɗi dalilin da ya sa suka bar garinsu da gidajensu da ƙauyukansu domin tsoron mutuwa. Wannan tsoro an fassara guda biyu, ko dai tsoron annoba ko kuma tsoron yaƙi, wanda an fi rinjayar da tsoron yaƙin domin ayar da ta zo da wannan kisar ta nuna mana abin da ake nufi a shimfiɗa wannan bayani a kai.
Na'am.
Sannan Allah ya ce wa qatilu fi sabilillah, wanda mun yi bayani ƙarƙashin wannan aya abin da ake kira qital fi sabilillah, ba yaƙi don a kashe mutane, ba yaƙi don a zubar da jini ko a yi ta'addanci, ko yaƙi na cin zali, ko yaƙi na ƙabilanci, ko yaƙi na siyasa, ko na faɗan mulki, ko yaƙi da ake yi domin a ci mutuncin wani, ko na raba ƙasa, ko na ƙabilanci, ko na nuna jarumta, ko kuma na nuna jarumta ko nuna hali da sauran yaƙuƙuwa da suna nan da ƙara a duniya.
waɗanda ake yin su da manufofi daban-daban. Amma irin na Allah ɗin shi ana yin sa ne don a tabbatar da adalci. Ana yin irin na Allah ne litakuna kalimatullahi al-ulya, domin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ana yin irin na Allah ne domin tabbatar da adalci, da tabbatar da zaman lafiya, da tabbatar da tsaro, da tabbatar da mutuncin mutane da darajarsu, da karewa mutane addininsu, da kare musu rayukansu, da kare musu dukiyoyinsu, da kare musu mutuncinsu, da kuma kare musu hankulansu. Da haka addinin Musulunci irin nasa yaƙin ba yaƙi ba ne irin wanda muke gani yanzu. Kuma haka akwai darussa a cikin wannan kissa da Allah ya buɗe ta da alam tara ilal mala'i. Muka ban manta ba a baya, alam tara ilal lazina kharaju min diyarihim. Wannan kuma alam tara ilal mala'i, shin ba kai duba ba izuwa ga wasu manyan gari, wasu masu faɗa a ji, wasu masu daraja, min bani Isra'il, sun kasance daga cikin Banu Isra'il. Mun ce wannan alam tara, al-khitab huna imma lirrasul sallallahu alaihi wasallama, wato ko ana magana kai tsaye da manzon Allah alaihi salatu wassalam, kuma idan ana magana da jagoran al'umma to ana magana da shi din ne da dukkan mabiyansa, ko kuma ana magana ne ga duk wanda yake saurare yake jin wannan magana ya ɗauka kamar yana nan aka yi wannan kissa ko aka yi wannan labari ko wannan abu ya faru. Allah ta'ala ce ilal mala'i. Al mala'i su ne manyan gari. A cikin tafsirin Ibn Ashur a Tahrir wa Tanwir ya ce asalin kalmar mala yana nufin mala al'ina, cika ƙwarya da ruwa. Akwai wata al'ada mai kyau da Larabawa suke yi, musamman su da suke da ƙarancin ruwa. Idan mutum ya je ya ɗebo ruwa, sai ya ɗebo wa maƙocinsa, shi ma maƙocin wancan sun ya ɗebo nasa sai ya ɗebo wa maƙocinsa. Ma'ana ana karo-karo a tara ruwa a tsakiyar unguwa a cikin randa, duk wanda ya zo yana jin ƙishirwa sai ya ɗiba ya sha. To daga nan ne sai ake kiran jama'ar da ta taru akan wata manufa guda ɗaya, ake kiran su mala, wato cikakku ko masu daraja ko masu shugabanci wanda suka haɗa kai. Shine a cikin wannan tafsiri na Ibn Ashur ya ce shine ma'anan mala. Daga nan ne aka samu ake kiran shugabanni mala. To wannan mala shugabanni, sai Allah ce min bani Isra'il, ma'ana daga cikin Banu Isra'il ne. To su waye Banu Isra'il kuma waye Isra'il din? Isra'il a can baya cikin suratul abin da mun yi bayani akan waye Isra'il. Isra'ila shine annabi Yaqub, shi ake kira Isra'il. Isra'il yana nufin bawan Allah da yaren Hebrew. El yana nufin Allah, El Allah, Izra bawa, ma'ana bawan Allah. A cikin suratu Ali Imran Allah ya kirawo annabi Yaqub da wannan suna: kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi min qabl an tunazzala at-taura qul fa'atu bit-taurati fataluha in kuntum sadiqin. Dukkan abinci halal ne akan Banu Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu. Annabi Yaqub alayhi salatu wassalam, dan annabi Ishaq, dan annabi Ibrahim, shi ya Allah azurta shi da 'ya'ya guda 12. Waɗannan 'ya'ya 12, Allah ya zaɓi ɗaya ya ba shi manzanci, shi ne annabi Yusuf. Amma sauran a cikin zuriyarsu Allah ya fitar da annabawa da yawa da manyan mutane da yawa. Don haka aka tara wannan ƙabila ko wannan family da waɗannan gidaje guda 12 ko 'ya'ya 12, wanda kowa ya je kafa zuriya, ya kafa gari, ya kafa al'umma, to sai ake kiransu Banu Isra'il, ma'ana 'ya'yan Isra'il. Wannan jama'a ta fito ne daga cikin Banu Isra'il, ma'ana daga zuriyar annabi Yaquba suke. Wannan kisa ta faru ne min ba'di Musa, bayan annabi Musa alaihi salatu wassalam ya gabata. Annabi Musa alaihi salatu wassalam yana cikin annabawa Da aka fi yawan ambatonsa a cikin Alƙur'ani, shine ma na ɗaya, domin an kama sunansa da yawa cikin Alƙur'ani kusan sau 136. Shine annabin da ya fi kowanne yawan suna a cikin Alƙur'ani, daga shi sai Annabi Ibrahim. Haka nan kuma masu suna 43 irin su Annabi Nuh da makamantansu. Sura wannan kisa ta faru ne bayan shuɗewar zamanin Annabi Musa alaihi salatu wassalam. If qalu, suwaye kenan waɗannan mala ɗin, wato manyan gari ɗin, suka faɗa linabiyyin lahum, ga wani annabinsu. Annabinsu, ba ce linabiyihim ba, sai aka ce linabiyyin lahum, ga wani annabi nasu. Saboda anan ba faɗa sunan annabin ko bayyana sunansa ba ne yake da mahimmanci ba, kissar ake so a bada labari. Kama ya ce minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqasus alayk. Wasu annabawan Allah ya bada labarin su, ya kama sunansu ma. Wasu annabawan an bada labarin su, ba a kama sunansu ba. Wasu ba a kama sunansu ba ko ba a bada labarin su ba. Saboda haka wannan annabi an yi ta kutse-kutse. Ka koma cikin tafsirin Qurtubi, wasu ce sunansa Shamwil ko Samwil ko Ismail ko kaza ko kaza. Duka waɗannan dai ba su tabbata ba a Ƙur'ani, ba su tabbata ba a hadisan manzon Allah alaihi salatu wassalam. Irin abubuwa ne da ake ruwaitowa daga Banu Isra'il, kuma abin da ake ruwaito mana daga wasu ba mu ba, daga addinan wasu ba addininmu ba, daga littattafan wasu ba littattafanmu ba, daga aƙidar wasu ba aƙidarmu ba, wannan abin kashi uku ne. Abin da ya daidai da namu, ya samu shaida daga namu, namu ya nuna wancan ɗin daidai ne, ma'ana namun ya ba da shaida akan wannan ɗaya daidai ne, to sai mu karɓi wannan, kuma ma namu ya wadatar da mutum da namu ya ba da shaida a kansa. Na biyu, abin da aka rawaito ya ci karo, ya yi fito na fito da abin da ke hannunmu, wannan ka ai dole mu watsar da shi, tunda namu ya ba da shaida akan rashin tabbatarsa da rashin a yiwuwarsa. Saboda haka ko hukunci ne ko labari ne, sai mu yi watsi da shi, domin abin da ke hannunmu ya nuna rashin ingancinsa, ya ba da shaida akan rashin ingancinsa. Na uku shine abin da aka rawaito na hannunmu bai ce ba haka ba ne, kuma na hannunmu bai ce haka ba ne. To irin wannan shine wasu malamai suke tasahuli wajen rawaito irin waɗannan. Daga ciki akwai irin waɗannan. A bayan mun magana akan bishiyar da Annabi Adam alaihi salatu wasalam aka hana shi ya ci, me sunanta? Kaga wannan bishiya da sunanta yana da amfani, da an faɗa Alƙur'ani ko da an faɗa hadisi. Da haka ashe ba sanin sunan bishiyar bane muhimmi, dokar da aka ba su ɗin ita ce muhimmiya, da wanda ya ba su dokar, da su da aka ba wa dokar, da inda aka ba su dokar shine muhimmi, ba sunan bishiyar ba. Haka fa qul nadribuhu bi ba'dihha, ba'dihha din menene? Sai su ce a jela ko fata ko kaza. Haka nan aukan lazi marra ala qaryatin, waye? Ashabul Kahfi me sunan su? Karan su me sunansa? Fa khur azbatan arba'atan min at-tayr, ya sunayen tsuntsayen nan? Duk irin waɗannan abubuwa, la tusaddiquhum wa la tukadhibuhum. Kan ku ce ƙarya suke kuma ya bayyana gaskiya ne, kan ku ce gaskiya suke kuma ya bayyana ƙarya ne, saboda abin hannunmu bai bayyana sunan wani annabi ba ne wannan. Da haka kenan mu fita sha'anin waɗannan ruwayoyi da ake kawowa waɗanda suke ƙoƙarin ayyana sunan wannan annabi saboda rashin ingancinsu, amma ba za mu ƙaryata su ba, ta iya sunan kenan, kuma sunan da ya akwai saɓani mai yawa a kai, kaga ba za a ce wannan ne daga ciki ba. Da haka muhimmi linabiyyin, sun ba da ko sun tambayi ko sun gaya ma wannan annabi nasu. Kalman annabi ana karanta shi da fuska biyu, annabi'u ko annabiyu, kowanne akwai da aka ciro shi. In an ce annabi'u minan naba'i, annabiyu minan nabuwati. Annabuwa almakanul murtafi, guri ko tudu ko sama. Da haka an cewa annabi annabiyu, ana nufin maɗaukakin daraja, ma'ana Allah ya ɗaukaka daraja annabi da ya ba shi labari, ya yi masa wahayi, kuma ya umarce shi ya ba da labarin ga wasu. Ya zama mukhbirun mukhbaru, an gaya masa kuma a shi ma an ce ya gaya wa wani. Haka wannan sai zama daga daraja ne. Ko annabi minan naba, daga labari, ma'ana An ba shi labari, an masa wahayi, an sanar da shi abinda Allah yake so a yi da abinda Allah yake so a bari, kuma shi ma umarce shi ya sanar da mutane ko ya aiki da abin akan kansa. Wannan duka yana ɗaukar ma'anan annabi. Annabawan Allah ba san adadin su ba, san iyakarsu ba, sai wani hadisi na Abu Zar, wasu malamai su inganta shi, wasu su da'afa shi. Daga wanda suka inganta shi akwai Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani da wasu malamai suka ce wannan hadisi na Abu Zar da ya tambayi Annabi alaihi salatu wassalam, annabawa nawa ne? Yace 100,000 da 20,000 da 4,000. Manzanni daga cikinsu nawa ne? Ya ce 315 ko da 17 ko da 13. Haka wannan wanda suka inganta wannan hadisi sukan ce to adadin annabawa kenan. Amma a cikin Alkur'ani waɗanda aka yi ittifaki akan annabta su 25. Akwai irin su Zulƙarnaini, akwai irin su a wannan Luqman al-Hakim, akwai irin su a Khadiru. Waɗanda akwai saɓani akan annabtarsu, amma waɗanda aka kawo 25 ɗin nan, wannan an yi ittifaki akan annabawa ne. Sannan annabawa na akwai manyan manyan annabawa guda biyar, ulul azmi minar rusuli, wanda akwai Annabi Nuh alaihi salatu wassalam, wanda sunansa ya zo sau 43 a cikin Alkur'ani, akwai suratu Nuh. Sannan akwai Annabi Ibrahim, wanda sunansa ya so 69 a cikin Alkur'ani, akwai suratu Ibrahim.
Ibrahim.
Sannan akwai Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ya zo 136, amma shi babu suratu Musa, amma ko mafi yawan Alkur'ani duk labaran Annabi Musa ne alaihi salatu wassalam a ciki.
Musa.
Sannan sai Annabi Isa ɗan Maryam, wanda sunansa ya zo uku, Almasihu, an kama irin wannan sau 11 Alkur'ani. Akwai Ibnu Maryam, wanda ya zo sau 24. Akwai Isa, ya zo sau 25. Sai Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, wanda shi sunansa ya zo Muhammad a guri huɗu, Ahmad a guri ɗaya, ya ayyuhan nabiyyu sau 14, ya ayyuhan rasulu sau biyu.
Sallallahu
Wannan su ne manyan annabawa. To an ce nabiyin, kaga ke ya nuna madaukakin daraja wanda Allah ya masa wahayi. Sai Allah ya ce lahum, annabinsu ne, ba ce nabiyin, sai aka ce nabiyin lahum, annabinsu ne. Me suka ce masa? Ib'ath lana malikan, ka naɗa mana sarki, ka naɗa mana jagora, ka naɗa mana shugaba wanda zai jagorance mu, domin rayuwa ba za ta yi ba sai da shugabanci. La yasluhu nasu fawda la sarata lahum wa la sarata idza juhaluhum sadu. Jama'a ba za su zauna ba shugabanci ba, sai a shiga hauragiya, a shiga hayaniya, a samu hatsaniya, a samu rigingimu, a samu tashin hankali, a samu watsewa. Da haka shugabanci komai rauninsa dole ne a zama akwai shi domin al'umma ta ci gaba da rayuwa akan tsari. Da haka suka ce ib'ath lana malikan, ka naɗa mana sarki ko shugaba ko jagora, lana, ya zama shi zai jagorance mu, ya zama zai ja mu gaba. Nuqatil fi sabilillah. Idan ka naɗa mana jagora, jawabin shine za mu yaƙi fi sabilillah, domin kare addinin Allah, domin yaɗa addinin Allah, domin tsare addinin Allah. Kun ga nan wato ashe shugabanci, daga cikin aikin shugaba shine wato kare da yada da kafa da tsare addinin Allah. Da haka suka ce nuqatil fi sabilillah, ba fi sabilina ba, a fi sabilillah, ya zama komai na Allah ne, babu san rai, babu san zuciya, ba ɗan ta more ba ne, ba ɗan ta kashe ba ne, ba ɗan ta fashe ba ne, ba ɗan ta watse ba ne. Fi sabilillah, za a yi ne don Allah, don addinin Allah, don tsare addinin Allah. Ala, sai Annabi ne ya ce musu hal asaitu, ya ce akwai fa tsammanin in kutiba alaikumul qitalu, in aka wajabta muku yaƙi, Allah tuqatilu, ya zama ba za ku yi ba. Akwai fa tsammanin in an ɗora muku yaƙi fa, wato annabin yana da firasa, yana da hangen nesa, don wasu mutanen da ka kalle shi ma an ya ce zai yi abu, ka san ba zai iya ba, saboda wataƙila ya karkata zuwa ga duniya, ya fifita duniya, ko yana da wata buƙata, ko ba shi da cikakken shiri, ko ba shi da cikakken tanaji, ko ba shi da cikakken imani, Ko ba shi da cikakken nutsuwa da cikakken wato tunani. To da haka ya ce mai yiwa akwai asitum, ita asa idan an jingina ta zuwa ga damirin mukhatab, to za a iya mata fatha a ce asitum, za a iya cewa asaitum, asaitum, wato kun mai yiwa ko tsammani, ana kiransu littawaqqu, takan zo ne dan abin da ake afkuwa ko ake tunanin zai faru. Shine ce hal asaitum in kutiba alaikumul qitalu alla tuqatilu. Ma'ana akwai hal, akwai in, akwai la Allah. Ma'ana duk waɗannan yana son ya tabbatar da cewa mai yiwuwa fa akwai tsammanin in an wajabta muku yaƙin fa kuma ya zama ba za ku yi ba. Ƙalu, suka ce wa malana, muku me ke a gare mu, Allah nuqatila fi sabilillah, a ce mu ƙin yaƙi saboda Allah. Aba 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 annabi, ya zaka ce an dora mana wa zami ba, alhalin wa qad ukhrijna, bayan an fidda mu min diyarina, daga gidajenmu. Haka daga cin abin da zai sa ka yaƙi, ka kwato gidanka, ka kwato ƙasarka, ka kwato garinka. Wa abna'ina, an ma tafke mana 'ya'ya, an ƙwace mana 'ya'ya, an ribace mana 'ya'ya, wa min babu aula kuma iyayensu mata. Ashe kenan akwai dalilin da zai sa mu yaƙi. Wa qad ukhrijna min diyarina, an fidda mu, ba mu muka fita da kan ba, ukhrijna. Amma bambanci tsakanin ka fita da a fidda kai. Ukhrijna min diyarina, allazina ukhriju min diyarihim wa uzu fi sabili, ko ukhriju, ukhrijna, an fidda mu min diyarina, daga gidajenmu, daga garuruwanmu, daga ƙasashenmu, daga yankunanmu, daga inda muke. Wa abna'ina, kuma an ribace mana 'ya'ya. Waɗannan dalilan guda biyu, ai ko dan su ma yaƙi domin maido da 'ya'yanmu, mu maido da ƙasarmu. To me ya faru? Falamma kutiba alaihimul qitalu, da aka wajabta musu cewa to shikenan, yanzu an wajabta muku ku zo a je a yaƙi, ba shikenan ba? Tawallau, sai suka noke, sai suka ƙi. Su suka nema fa, ɗan adam da rigima yake. Kai ka nema a wajabta ma, ba amma wajabta maka ɗin ba, kai ka nema a wajabta ma, kace za ka iya, kuma aka ce maka in fa an wajabta ma ɗin nan fa ba fa za ka iya ba, kace haba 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 haba, abin Allah a ce ba za mu ka sa. Akwai irin wannan masu ɗauko alƙawura, mutum ya ce kai ai komai ma mu zabi. Shi yasa ba a son ka dinga cin alwashi, kana ɗaukan bakance, in Allah ya man kuɗi. Yanzu wasu da suka dinga mun alƙawura, da alƙawuran nan ya cika, wato ai da helicopter zan sauka akan masallaci, malam zan sai maka jirgi, malam zan sai maka kaza, ashe duk sai ta ki fashewa, ko kuma ta fashe din ban gansu ba, Allah alam. Falamma kutiba alaihimul qitalu, lokacin da aka wajabta musu, kalman kutiba ana amfani da ita wajen wajabta abu. Shi yasa abubuwa da yawa a musulunci zaka ana amfani da kalman kutiba wajen wajabta shi. Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu, kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum, kutiba alaikum idza hadara ahadakumul maut wa katabna alaihim fiha inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, kataba Allahu la aghlibanna. Aka kalman kataba tana nan da yawa alqur'ani, wato da yake nufin wajabta, wanda kaga ala a gabanta, kutiba alaikum, alaikum ko kutiba alaihim, to yana nufin wannan abu ya zama wajibi. Yana an wajabta musu alqitalu, yin yaƙi, tawallau, sai suka noke suka ba da baya, illa qalilan minhum. Allah ce sai ‘yan kaɗan daga cikinsu su ne suka jajirce, suka tsaya, suka bi umarnin Allah, suka bi doka Allah, suka yi ɗa'a ga abin da Allah ya ce. Wallahu alimun bizzalimin. Allah ta'ala yana da cikakken sani ga waɗanda suka yi zalunci. Sawa'un zalunci ne ka zalunci kanka ta hanyar ƙin yin abin da aka sa ka. Mutum yana zaluntar kansa ne ta hanya biyu, ko dai a sa ka kaƙi, ko a hana ka kaƙi hannuwa. Wannan ai zalunci ne. An ce yi, ka ce ba zan ba, an ce bari, ka ce ba za ka bari, wato ka zalunci kanka. Ko kuma ka zalunci wani ta hanyar shiga haƙƙinsa, dukiyarsa, ko mutuncinsa, ko ransa.
Kaga wannan shine dima'akum wa amwalakum wa a'radakum. Ana ka fi shiga mutuncin wasu da yin zalunci. Duk wanda zai zalunci, mafi yawa sai dai zalunci mutum ta hanyar taɓa ransa ko ta taɓa dukiyarsa ko ta taɓa mutuncinsa, ko kuma ya zalunci tsakaninsa da Allah, ya ƙi yin tauhidi, ya yi shirka, ya ƙi yin sunna, ya bid'a, ya kuma yi abin da zai zama ya cutar da shi. To a kowane nau'in zalunci mutum yake dai, wallahu alimun bizzalimin. Da inna Allah harrama zulma ala nafsihi wa ja'ala bainakum muharraman. Allah ya haramta zalunci, shi baya yi. Wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Allah baya zalunta kowa. Walakin nasa anfusahum yazlimun. Sai dai mutane su cuci kansu, amma Allah baya cutar kowa. La tuzlamu, la tazlimuna wa la tuzlamun. To wannan aya shimfiɗa ce zuwa ga cikakkiyar kissa nan aka ba da ita a dunkule, kissa Talut da Jalut. Darussan da za mu koya a cikin wannan aya sun haɗa da wato alhassu ala nazar, wato an zaburar da mu cewa mu dinga tintintini, muna duba ayoyin Allah, muna duba abin da ya faru ga wasu na kirki don mai koyi, abin da ya faru ga wasu na rashin kirki domin kan mai koyi. Amfanin Alkur'ani kenan, gyara halayya da gyara ɗabi'a da gyara tunani da gyara wa mutane halayensu. Duk waɗanda Allah ya ba da labarinsu Alkur'ani na sun yi kaza, Allah ya ba su sakamako mai kyau, so ake mai koyi da su. Waɗannan sun yi kaza, Allah ya danƙe su. Wa kullan akhazna bi dhanbihi wa minhum man arsalna alayhi hasiba wa minhum man akhazathu as-sayha wa minhum man khasafna bihi al-ard wa minhum man aghraqna wa ma kana Allahu liyadhlimahum. Saboda aya ake ɗauka, yasa ya ce alam tara ilal mala'i bani Isra'il. Sannan wannan kissa izina ce ga al'umma ta yadda mutane suke zuwa su nemi a ɗora musu doka ko a yi musu doka ko su zauna da kansu tsara dokar, sannan kuma daga baya kaga mutane sun ƙi bin doka. Da haka wannan aya jan kunne ne ga waɗanda ba sa son bin doka, waɗanda ba sa son bin tsari, waɗanda ba sa son bin shugabanci, da kuma waɗanda ba sa son wato a yi komai da haɗin kai. Tana cin wannan aya akwai tahdhiru hadhihi al-umma an tawalli an al-qital idza kutiba alayhi. A cikin wannan aya akwai jan kunne ga wannan al'umma bisa bujirewa ga barin umarnin Allah na a fito a taimaki addininsa. Don malamai suka ce shi jihadi da qital, shi qital nau'i ne na jihadi, domin jihadin da aka Annabi alaihi salatu sai zo da shi kashi 12 ne. Kashi nawa? 12 ne. Akwai jihadin nafs, kai ka yaƙi kanka da kanka tukunna. Don baka yaƙi kanka ba ka iya yaƙin wani ba. To me ake so ka yaƙi kanka? Ka yaƙi kanka akan tai abu huɗu cikin nau'in jihadin da kaga an cire huɗu saura takwas. Kai akan kanka ana so ka ba zuciyarka jihadi huɗu. Shi da tujahiduha ala ta'allumul ilm, ka tilasta kanka kai karatu. Don wanda baya karatu ya cutar da kansa, musamman karatun addini. A wani ma yajibu alal mukallaf tashihu imani, ka inganta imaninka. Sannan yujahiduha ala al'amali bil ilm, ka kuma tilasta wa kanka wannan karatun da kai ba na ado ba ne, ba na kwalliya ba ne, ba na musu ba ne, ba na jayayya ba ne, ba na gardama ba ne. Ka je kai aiki da wannan karatu, inda aka ce ayi ayi, inda aka ce a bari a bari. Sannan yujahiduha ala da'awati fi sabilillah ko ad-da'wati ila Allah. Ka matsawa kanka wannan abin da ka sani har kai aiki da shi, kai ma ka koya ma wani. Ta haka alheri ke bazuwa a cikin jama'a. Kowa ya koyar da wani, ka gaya ma wani abin da bai sani ba, kai ma wani gyara, da Allah matsa, da Allah riƙe kaza, kula da kaza. Ko mas'ala ɗaya ka sani a aƙida ko a ibada ko a mu'amala ko a akhlaq wanda musulunci ya yarda da ita, ka koya ma wani. Da haka sai ga alheri ya bazu cikin al'umma, saboda kowa ya zama mai koyo, kowa ya zama mai koyarwa. Wannan shine. Sannan kuma ka yaƙe ta ala sabari, ka tilasta zuciyarka ta yi haƙuri akan abin da zai je ya komo na rayuwa.
Haƙurin bin Allah, haƙuri ga barin saɓon Allah, haƙuri bisa abubuwa da ya same ka masu raɗaɗi, ko kai tsaye ko kuma ta hanyar mutane. Wani ya shiga mutuncin ka ya zazzage ka, wani ya laƙana ma sharri, ya laƙa ma sharri, wani ya gaya maka munan magana. Za ka yi ta jin irin waɗannan duk ka share, ci gaba da tafiyar ka. An ana jifan ka ta baya kana waiwaye, ba inda za ka. In dai kaga ana jifan ka, to a gaba kake, sai ka yi ta tafiya kawai. Duwatsun da aka jefo sai ka taka, sai ka ƙara hango tudu. Kaka tsaya kana waiwayen wane ya ce, wane ya ce. Saboda haka wannan shine jihadi nau'i huɗu da zaka wa kanka. Ma'ana da mai da mai nace: ka tilasta wa kanka neman ilimi, ka tilasta wa kanka aiki da ilimi, ka tilasta wa kanka baza ilimi da yada ilimi da kira zuwa ga ilimi, ka kuma tilasta wa kanka haƙuri da juriya bisa abin da wani zai maka na cutarwa har Allah ya saka maka. Sannan sai kuma jihadi da shaidan. Shi kuma kala biyu ne. In ka hada da wannan biyun da wancan hudun, an samu nawa? Shi kuma shaidan yana halakar da mu kawai da igiya biyu: ash-shahawat wa shubahat. Shaidan zai jawo maka shahawat: ina sha'awar kaza, ina sha'awar kaza. Kana sha'awar mota baka da ita, sai ka ɗauta wani. Kana sha'awar waya baka da ita, sai ka ɗauta wani. Kana sha'awar kuɗi baka da su, sai ka ɗauna wani. Kana sha'awar baka da, sai ka faɗa wa ƴan wani. Kana sha'awar kaza, sha'awa, sha'awa, sha'awa. Hujibatin naru bis shahawat wa hujibatul jannatu bil makari. Wa yattabi'una shahawat, yattabi'una shahawat, fa sawfa yalqawna gayya. Wa yuridu allazina yattabi'una shahawati an tamilu mailan azima. To da ka bin sha'awa, sha'awa, duk abin da kake sha'awa wanda baka da hali, baka da iko, baka kuma da abin yi, ka fara ɗaukar na wani, ka fara ƙwace, sata, sane, fashi, haka fara kidnapping, kana kwashe 'ya'yan mutane kana kaiwa daji, sai an biya ka kuɗi a fanso su. Duk wannan menene? Sha'awa ce. Sha'awance, sha'awance. Kai sha'awar giya ka sha, kai sha'awar kaza ka yi. Duk wannan mutum ya biyo sha'awa, ya biyo son zuciya, ba inda ba zai fada cikin halaka ba. Shubahat kuma a cikin addini zai zo ma, zo ya ce maka, kai, aljannan nan fa in ma baka koyi ba za ka shiga. Man qala la ilaha illallah dakhala aljanna. Kalas, ka je kai ta wannan duwazin da ake, ba ma sai ka ji ba. Ga wani zikiri ƙwaya ɗayan ka riƙe shi ka aljanna. Sai mutum ya ta tsiya, yana ga kamar wancan zikirin na wanke masa wannan tsiyar. Yayi tsiya, ya zikiri ɗaya. A wani zikirin ma an baka shi, sai a ce wannan zikirin in ba tsiya kake mai yawa ba kaka karanta shi, domin in bai samu tsiyar da zai ci ba sai cinye ma lada. Saboda ka sai ga mutum ya ƙi yin komai, ku kuna ta aiki, kuna ta gumi, kuna shiga rana, yana muku dariya cewa ba ku biyo hanyar da za ku je shortcut zuwa aljanna ba. Shi baya aikin komai amma ya fi kowa sa rai. Bayan masu aikin ma istighfari suke. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil asharihum yastaghfirun. Su kwana suna sallah, in asuba ta kuma su istighfari. Suna ibada, suna kuma neman gafara Allah. Amma mutum sai ya yin aiki ya ce ai shi ya ma sha, ya ma wuce, shi wallahi kai ya ma shiga kawai. Wani kuma sai shaidan ya zo masa da shubha cewa aljanna fa ba ta rago bace, aljanna nan fa ba fa za mu a shige ta fa sai an buge duk wanda, sai su ɗauki makamai suna shiga har masallaci suna kashe musulmi suna kabbara. To da su gani suke kai din ma baka yi aikin aljanna ba, ƙara a tura ka kawai ka tafi can. Masu tsauri kenan irin khawarij. Waɗancan kuma masu laushi kenan irin wato waɗanda suke ake kiransu me? Murji'a. Murji'a su in ka shiga, in aƙidar murji'a ta shige ka, sai ka ɗauki addini sako-sako, ka ɗauki kai wa addini riƙon sakai na tutu, ka riƙe shi a banza, ta ganin kawai ko ma duk wahala ake ta yi. To wannan ka ji mutum yana faɗa irin wannan, aƙidar murji'a ta shige shi. In kuma ga mutum ya fiye tsauri, ya tsaurara wa kansa, ya tsaurara wa jama'a, zafi, kisa, kullum maganganunsa faɗa, rigima, tashi hankali, kai ka ce shi ke raba aljanna. Duk ya ƙwace daga hannun mutane, ya kafirta mutane, ya fasikantar da mutane, ya bid'antar da mutane bila dalilin wala kaza, saboda ya ɗauka addinin ma nasa ne. Shi yake shigo da mutum ciki, shi ke fitar da shi waje. Wani ya tsaya a bakin ƙofa ya ce wani musulmi ne saboda yana ra'ayinsa, wani ba musulmi ba ne saboda baya ra'ayinsa, ko wani Ahlus sunna ne saboda yana ra'ayinsa. Sai ka ce Ahlus sunna wani ƙauyensu ne ko birninsu ne ko unguwarsu ce ko na ID card ake buga mutane, kuma babansa ke buga ID card din, sai ba wanda yake so ya hana wanda yake so. To wasu kuma a nan bakin suka tsaya sun tsananta.
Wa addini, sun tsananta wa bayan Allah, har suna so su ɗauke musu haso, su ɗauke musu ƙauna daga samun rahamar Allah, saboda irin wa'azin da suke na tashin hankali ne da firgitar da mutane da nuna musu cewa abin da suke ma ba a karɓa. Wani sai zo ya ce ma duk duniya ma ba musulmi sai shi kaɗai. Duk ƙoƙarin nan da musulmi suke, sai ce a ina, ai ba kwa musulunci. To wannan shi shubha ce ta shaidan. Shubuhohi na nan tili, ko ya sa ka ka ƙara a cikin addini, ko ya sa ka ka rage, ko ya sa ka ka jirkita. Waɗannan abubuwan guda biyu Allah ya tsare mu, shubhat da shahawat. Sai kuma yaƙi da munafukai. Yaƙi da munafukai da kafirai shi kuma guda huɗu ne. In an hada da wancan ya zama nawa?
10.
Ya zama 10. Shi ne ce jahidul mushrikina bi amwalikum wa anfusikum wa alsinatikum. To waɗannan su ne ake yaƙar su da kafa musu hujja, da kafa musu dalili, da tsayen musu da hujja. Su ne ake yaƙar su da ainihin amfani da dukiya a wayar da kan mutane, a rushe abin da suke kafawa. Su ne ake yaƙar su ta hanyar in sun ɗau makamai a yi fito na fito da su domin a tsare addinin Allah, dan an bar su za su ɓata addinin su hana shi ya kai inda za shi. Da haka jihadin buɗe ƙofa ne da buɗe hanya domin a ba musulunci dama ya kai ko ina. Wanda ya sha gabansa sai a tafiya yaji da shi, wanda ko bai sha gaban addini ba, to dama akwai waɗannan waɗanda ba musulmi ba, ba ruwan musulunci da su. Ana kasa su kashi huɗu. Akwai al-mu'ahad, shi wannan zuwa ya ce mu yi yarjejeniya, in tsauna akan addini na, ka tsaya akan addininka, mu zauna lafiya, ba cuta ba cutarwa, ba zan cuce ka ba, ba za ka cuce ni ba. Wannan shi ake kira al-mu'ahad, wanda aka kulla yarjejeniya da shi. Fa mastaqamu lakum fastaqimu lahum. Allah ya ce in sun kiyaye alƙawari kuma ku kiyaye. Sannan akwai al-musta'min. Al-musta'min wanda ya zo ya ce ina neman amana, ina son da Allah, ni ɗan kasuwa ne, ina shigowa ƙasashen musulmi da yankunan su ina kasuwanci, ba na kawo ƙwaya, ba na ɗiban 'ya'yan mutane, amma siye da siyarwa nake. Ya ce ba komai, ga kantinan ka, amma ka siye da kayanka. Wannan shine wanda ya nemi amana, musta'min bi kasril mim, musta'min. Wannan shi ma ba musulmi ba ne, amma za a gan shi yana yawa tsakanin musulmi saboda babu wata cutarwa da yake mana, sai dai amfanuwa ake da shi a duniyance, ko ba a cutuwa da shi a lahirance. Mustamin. Sai kuma na uku shine wato zimmi, azzummiyu. Azzummiyu shine wanda aka kulle yarjejeniya da shi, shi kuma akan cewa za a bashi addininsa, za a tsare ma mutuncinsa, za a tsare ma dukiyarsa, za a bashi ya rayu a cikin musulmi, amma zai dinga biyan rabano, zai dinga biyan rabano, zai dinga biyan haraji da jangali domin a ci gaba da kula da shi, ba za a taɓa ma dukiya, kuma za a ba security, full security yadda ake ba kowane musulmi. Sai kuma al-muharib ko al-muharrab, wanda ake yaƙa ko wanda yake yaƙan mu. Shi kuma wannan tunaninsa yake zama yake haɗaɗa ya tsara yadda zai kawo mana farmaki, yadda zai kawo mana hari, yadda zai ɓata mana addini. In kuka kura a satin nan an yi ta baza wani bidiyo na wasu da suka ce sun sauka a Kano suna taro ko kuma suna son su yada mishan a cikin Kano. Wannan mun sa an yi mana bincike, taro ne dama na 'yan mishan da suke yi lokaci bayan lokaci, suke tara 'yan mishan 'yan uwansu suna yin taro, wanda suka yi shi a wani gari na Gano, kuma suke yi a wasu yankuna kamar su Tudun Wada, irin su Rogo, irin su Sumaila da makamantan waɗannan wato gurare. Kuma muna da ƙungiyoyi masu wa'azi wanda sun doshi ƙungiyoyi 50. Waɗannan ƙungiyoyi kullum suka fita kuma nasara suke samu. Za ka ga 5, 10, 20, 50, 60 ana ta shiga addinin musulunci. Wanda suka rage mana maguzawa a yankin nan 'yan kaɗan ne, kusan duk sun musulunta. Wanda suka rage 'yan kaɗan ne. Sai kuma wanda suka musanya suka koma addinin Kirista, su ma waɗannan sakaci ne asali daga mutanenmu, saboda irin mu'amala da aka dinga wa maguzawa na cin zalinsu da hana su da ƙwace musu gonaki da ƙin yi musu adalci a lokacin shari'a. Da ma wani ya zo zai musulunta sai a ce sai ya ba da kuɗi, sai ya ba da rago, da kuma irin in sun musulunta a ta ci gaba da kiransu tubabbu da irin kalmomi. Shi yasa aka samu irin wannan mistake din, wanda kuma insha Allah ana Nana yunkurin gyarawa. Insha Allah musulunci zai ƙarfi a ko ina, kuma zai ci gaba da zama a matsayinsa na addinin da ya farin jaye a wannan yankuna namu da izinin Allah ta'ala. Saboda haka wannan shine nau'in jihadi, a yaƙe su da waɗannan nau'i guda huɗu. Sai kuma jihadi ahlul ma'asi, shi kuma kala uku ne. An haɗa nawa?
An samu 13 ba. Jihadu ahlil ma'asi shi kuma kashi uku ne. Shine wanda Annabi alaihi salatu wasallam ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Yace wanda ya ga abun ki, yana da iko, yana da ƙarfi, yana da dama, ko maslaha ta nuna, to ya kau da shi da hannu. An yi doka an hana shan giya, sai mu hana sha. An yi doka an hana baɗala, sai mu je mu ce a tashi ko a daina ko a bari, ko mu kama mutum mu kai shi ko ta alƙali ya ɗaure shi, ko alƙali ya kai shi gidan maza. Irin waɗannan an mutane nasiha. Mutane sun ɗauka Hisba tana fara kai mutane hari ne. Hisba ba ta kai wa kowa hari. In aka ce ana sabo a guri aka rubuto, sai mu tura 'yan surveillance su je su yi bincike su tabbata ana yin ma tukunna. Bayan mun samu korafi kenan. Mataki na biyu, mu tabbata ana yi. Idan ana yi, an daɗe ana yi, ko sabon guri ne za ka buɗe shi, an buɗe shi ne da suna a dinga sabo, ko an fake da wani abu ne ake sabo. Wani gurin cin abinci ne, a fili restaurant ne, a ƙasa kuma baɗala ake. Wani a fili hotel ne na kwana, amma a ƙasa baɗala ake. Sai ka nemo mai wannan gurin, ka san cewa gurin da ka bayar a sai da abinci ana kuma mai da shi gurin kaza? Wallahi ban sani ba. To ga hujja ana yi, sai ka hana, ko ka yarjejeniya da kuka mai sai da kayan ya tashi. In wannan yayi nasara, shikenan, sai a rubuta yarjejeniya tsakaninsu da Hisba, an daina. Sai kuma an yi yarjejeniyar, sai aka da aka ci gaba. Kuma Hisba sai ta je ta kame bayan ta nemi permission, ko ta sami search warrant, ko ta sami court order, je ta kamo mutanen nan. In ta kamo su ta gama aikinta, sai ta kai su wajen alkali. Shi kuma alkali a karanta masa abin da suka yi. In ya gamsu da hujjojin da aka bayar, ya tura su, ko ya musu tara, ko ya yafe musu in karan farko ne, ko ya musu tara, ko ya ɗaure su, ko ya haɗa musu biyun, ko ya yafe musu biyun. Wannan kuma su da alkali ne. Hizba ta gama aikinta. Alkali ya adalci ko kai ya adalci, dama wa mallam ya hukumi ma anzalallahu fa ulaika humul kafiruna humuz zalimuna humul fasiquna, tana nan a kotu. Kuma kun san a Najeriya ko mutum ka yanka a gaban kowa a talabishin, sai ka ɗau lauya. Ka fito talabishin kai haka da wuƙa ka da wasa ta, ka sa a wuyan mutum ka yanka. In an je kotu sai an ce ina lauyanka. Duk wani abin da aka gani zai iya cewa to shi lokacin da ya yankan nan ma wato mahaukaci ne shi. Sai a ce to a je asibitin mahaukata a nemo kati da ya taɓa nuna ya taɓa zuwa gidan mahaukata. Ko a ce a'a, fusata shi wannan yi. Ko a ce ba cin mutane sun sha yanka mutane mana, je kotu a ce mahaukata ne. Lauyoyi sun iya shirya abubuwa da yawa. Ko kuma su ce an je ka faɗi, ko kuma su zo su maka filasta a kafa, ka ɗaga kafa ka haka ka ce kai baka da lafiya. Duk wannan na ana yi, sai alƙali ce to tunda baka da lafiya an ɗaga sai wani makon kenan, daga nan kuma yake tafiya. Duk waɗannan abubuwa sai an je lahira. Duk abin da ba a yi shi yadda Allah yake so ba, an je lahira sai an sake shi. To wanda ba shi da fawa, ba shi da iko, ba shi da damar yi da hannu, sai koma mataki na biyu, shine yi da baki, shine wa'azi akan mimbari, wa'azi a guraren faɗakarwa, wa'azi a rediyo, rubuta littattafai, faɗakarwa, shi da mataki na biyu. In ya gagara, baka da ilimi, baka da fawa, to sai ka ƙi abin a zuciyarka, kai tur da shi, kai Allah wadai, ka nisanci gurin. Duk waɗannan matakai ne na wato ainihin ƙital ko kuma yaƙi da yadda ake yi. Kenan yaƙi da zuciya shi ne matakin farko. Sannan a cikin wannan aya akwai ba makawa sai an samu shugaba. Duk abin da za a yi a duniya sai an yi shi da shugabanci. Mutane kawai ba za a zo kawai mutum ya shiga wani daji ya yi bidiyo ya turo ya ce ya naɗa kansa shine shugaban musulmi, kuma yana umarta kowa da ya biyo shi daji. To masu gidaje, masu mata, masu iyali, kowa ce za shi gurinka, ya za ka je gurinsa? Ya yanke wasu hukuncin kafirci, ya yanke wasu hukuncin musulunci, sannan ya bada umarni a ta kashe mutane. Wannan ba shine irin shugabancin da ake so ba. Shi musuluncin gaba ɗaya ma fa ana yaƙi ne don a hana kisan. Don a hana kisan ne, ba don a yi kisan ba. Kisa na ba ku bayani a yaƙuƙuwan Annabi alaihi salatu wassalam waɗanda ya sa a tsawon shekara 10. A darasinmu na ba mun kawo nan bayanin ko? Muka ce guda nawa aka yaƙuƙuwa?
25.
25 zuwa 27 da hare-hare 70. Amma ga baki ɗaya mafi koli kolin abin da aka rawaito mutane sun mutu da ɓangaren musulmi da wanda ba musulmi guda nawa?
1500.
1500. In ka dawo ƙasa, 1018. Gabaki ɗaya da musulmin da ba musulmin ba, iya asarar rayukan da aka yi. Sannan muka ce Annabi alaihi salatu wasalam bai taɓa kashe kowa ba a duniya sai mutum ɗaya tak. Ya sunansa?
Nan fa ɗaya.
Mutum ɗaya tak. Shi ba mutum ɗayan caye wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina nan ina wasa doki na, ina kiwata shi, zan yaƙe ka, zan kashe ka a kansa. Shine Ubay bin Khalaf ko? Ubay bin Khalaf. Wannan mutumin shi kadai ne. Shi ma kuma da yayyo kan Annabi da makami, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cizgi bishiya ya zungure shi da ita. Iya abin da aka yi masa kenan, amma ya ce wannan zungurin ya fi masa a zauna a yi ta saransa har alkiyama ta tashi. Sannan abu na biyu, a yaƙuƙuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba taɓa kashe tsoho ba, sai ƙwaya ɗaya muka faɗa, wani bin Simma a yaƙin Hunain. Sannan a yaƙuƙuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam taɓa kashe mace ba, shi ma an samu ƙwaya ɗaya, har Annabi ya ce bai kamata a kashe mace ba, balle kuma yara. Sannan a yaƙuƙuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a taɓa samun an yi wa wata fyaɗe ba. A yaƙuƙuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a taɓa samun inda aka banka wa mutane wuta da ransu ba. Irin waɗannan na rashin imani da muke gani a musulunci, babu irin waɗannan. Akwai adabul qital ɗin ma, dalilan da ke sa a yaƙi, wanda za mu ji su wato ainihin a can gaba dai a cikin wannan kissa, wanda za mu bi ta a hankali saboda darussan da ke ciki. Sannan a cikin wannan kissa za mu koyi cewa annabta ta fi mulki daraja, domin sai da aka tambayi aslana malikan nuqatil fi sabilillah, wato shenan annabi ne ya nada jagoran. Yana ya nuna annabawa darajar su, ba wani daraja da za ka yi a duniya a ce ka kamo annabi, balle ku yi daidai da annabi, balle ma ka wuce annabi, babu wannan darajar. Annabawa, manzanni su ne a sama. Duk wanda ba su ba sai dai ka faɗo cikin sahabbai, ko ka yi ƙasa da su ka faɗo tabi'ai, ko ka yi ƙasa, ka yi ƙasa haka ƙure can ƙasa. Wanda a cikin abin da Ibnu Qayyim ya kawo maratib na darajar mutum guda 18, mun je gurin da yake da alaka da nan za mu karanto insha Allah. Sannan abu na shida da za mu koya daga wannan aya shine mutum ya zama ya jawo wa kansa doka kuma ya kasa ɗaukewa. Ya kamata idan mutum zai yi alwashi ko ya nemi a ɗora masa wani abu, ya dinga tunanin wanda zai iya ɗauka. Ko da suka ce nuqatil fi sabilillah, kaga wannan cika baki ne, amma kuma da aka wajabta musu, tawallau illa qalilan minhum. Sannan abu na takwas, za a iya jarabtar mutum da abin da ya nemi aikatawa ko ya nemi samarwa ta hanyar wato wajabta masa abin da yake so. Shi yasa annabin ya ce hal asaitu in kutiba alaikumul qitalu alla tuqatilu. Wannan shine firasa, ka san halin mutane da ɗabi'arsu da yanayinsu da kuma ƙwazonsu. Yasa wani sai ya ce maka wannan ba zai iya ba, ko ba yin ne ba, saboda ya kalli yanayinsa da ɗabi'arsa. Wani da gani zai iya, saboda firasa ce. Ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah. Sannan kuma abu na tara da za mu koya daga wannan aya, cewa ɗan adam akan kansa ya kamata ya zama ya shirya, aƙalla ka yi shirin yaƙi. Ana shirin yaƙi ne ba don kawai a yaƙi ba, a'a, sai don a zauna lafiya. Da zo ya ganka a mummurɗe, ya ganka ka ɗoro wani abu a bayanka, ka riƙe wani abu, sai ce wannan kaka taɓa shi, a tsallake shi. Saboda wata ran kakan firgita maƙiyinka ne kai ya afka ma. Idan kowa bai shirya ya tsare kansa ba, ya tsare 'ya'yansa da matansa ba, ya tsare addininsa da ƙinsa da yankinsa ba, to muna nan 'yan ta'adda da ba su fi miliyan 1 ba za su dinga koran mutum miliyan 200 a Najeriya. Duk 'yan ta'addan nan ka tattara sun wuce miliyan 1?
Da ba su ma kai ba.
To, amma kaddara sun kai miliyan 1, mu kuma mu miliyan 200 ne da 'yan kai. A ce mutum miliyan 1 sun gagari mutum miliyan 200? Sai dai su fatattaka mu, mai gabas da gudu, mai yamma da gudu, mai arewa da gudu, mai kaza da gudu. Wanda inda za a ce a cinye su, wani ma ba zai samu tsoka ba. To me ya jawo su suke da ƙarfin zuciyar su kawa mutane hari, mutane ko ba su da ƙarfin zuciyar da za su tare kansu? Su ma ba na kashe su suna mutuwa. Wanda ya zo ya kashe ka, shi ma ban ka kashe shi mutuwa zai.
Sosai.
Wanda ya zo ya ɗauke ka, shi ma ba za ka iya ɗaukarsa. Wanda ya zo ya kama ka, shi ma za ka iya kama shi.
Amma matsalar guda ɗaya ce, shine shi yana riƙe makami da bai halatta ba, kai kuma an hana ka ka riƙe makamin da ya halatta, saboda gwamnati za ta riƙe maka makamin da za ta tare ka. Dalilin bambancin kenan. So da haka irin wannan ne aka ƙure mutane suka kai garo, sai kaga sun fara tara kansu da kansu. Wata rana sai kaga al'amari, muna fata Allah ka mana gyara, ya kawo mana sauƙi. In ka ce jami'an tsaro suna sakaci ana kashe mutane, su ma kashe su ake. Kwanan nan an kashe sojoji birjik, kwanan nan an kashe 'yan sanda birjik, duk kuma a ƙasar nan. In ka ce shi bai kare ka ba, to shi ma gashi nan musifar, shi ma sojan faɗa masa take. Sojoji 17 wasu 'yan ta'adda suka kashe. Ko a yau ne ko a jiya ne ma shugaban ƙasa aka yi jana'izar su, sojojin fa. Wasu kuma suka afka 'yan sanda suka kashe 'yan sanda. Aga wannan ƙasa sai an haɗa da addu'a. An kashe mai sarauta, an kashe malami, an kashe ɗan siyasa, kowa ma kashewa ake yi. Saboda haka wannan sai dai mu koma ga Allah, Allah ya shiga lamarin nan namu, Allah ya kawo mana sauƙi. Sannan abu na 10 daga cikin abin da ke jawo a yaƙi, idan wani ya zo ya fidda kai daga gidanka da ƙarfin tsiya, ko kuma ya zo ya sace maka iyalanka ko matanka ko 'ya'yanka, da suka ce wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina. Sannan kuma na 11, mutum yakan ji cewa zai iya yin haƙuri ta barin ta ƙin yin abin da ko barin abin da aka hana shi ko tsayawa da abin da aka sa shi, amma kuma in an jarabce shi sai ya ba da baya. Falamma kutiba alaihimul qitalu tawallaw illa qalilan minhum. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasallam ya ce kakku dinga burin makiya, kakka dinga cewa Allah kawo makiya ko Allah kawo yaƙi. Yace la tatamannau liqa al adu wa sallallahu al afiyata fa iza laqitumuhum fasbiru wa alamu anna al jannata tahta zilal suyuf. Kakku dinga cewa Allah kawo yaƙi ko Allah kawo makiya, saboda wata ran makiyin sai ya zo da abin da ya fi ƙarfin ka. Isa Annabi alaihi salatu wasallam ya ce in ka ji dujal ya bayyana, in ya fito ta gabas kai kai yamma, in ya fito ta kudu kai kai arewa, in ya fito ta nan kai ku hannun riga da shi. Kada ka ji an ce ga dujal ga dujal ka ce bari mu je kallon dujal. Shi ba abin kallo ba ne, saboda fitinarsa tana iya shan gaban imaninka. Sai ka je kallo kuma sai ka biye masa, kai ma sai ka fada ciki ka ce ashe ko shine Allah. Kaga shikenan ya tafi da imaninka. Shi yasa in ka ji fitina kakka ce bari in je kallo ko bari in je in gani ko bari in je ga mai ake yi. A'a, fitina kakka je gurin. In ko ka je wata sai kaga ta hada da kai. Da haka shi yasa Annabi alaihi salatu wasallam ya ce wanda ya ji dujal ya bayyana a wani yanki to ya saba masa, ma'anan yayi gabas kai yamma, ya kudu kai arewa. Sannan bala'i wata ran yakan jawo abin da ake yawan faɗa da baki. Yasa kullum nake gaya ma 'yan Najeriya mu daina zagin shugabanninmu, mu daina zagin ƙasarmu, mu daina zagin kanmu, saboda in kana yawan zagin nan shugabannin suka lalace, lalace su sai ta shafe ka.
Dole ne.
In ka zagi ƙasar, in ta lalace, lalacewar ƙasar sai ya shafe ka. Da haka ba gwaninta bace, ba iya wa'azi ba ne, ba iya karantawa bace ka tashi kai ta zagin shugabanni, kana la'anta su, kana tsine musu. To suna kan mulkin ma baka jin daɗi a haka, balle kuma la'anar ka ta bi su, kaga tsananin karuwa zai yi. Yasa Imam Ahmad ya ce da ina da addu'a guda ɗaya wacce in na yi Allah zai karɓa, sai in ce Allah ya shiri shugabanninmu, domin suka shiryu suka tsaya akan adalci da daidai, to jama'a za su zauna lafiya. To za mu tsaya a nan tunda wannan kissar ita ba gudu muke yi ba, akwai darussa da yawa da za mu koya. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe mana. Malam, a yanzu na tsufa, ciyarwa nake yi, amma a baya ina yawan haihuwa kusan duk shekara. Malam, na biya wasu, wasu kuma ban biya ba, domin hukuncin da yake kaina? Duk wanda ake bin sa azumi, in zai iya yi yayi azumin, in ba zai iya azumi ba ya ciyar a bakacin azumin. Malam, muna kai shanu kudu ne, ni dan waju ne. Idan sa ya kwanta mukan yi amfani da kayan yaji don mu tada su, a irin hakan wani sai ya mutu. To malamai, hukuncin hakan a musulunci? Ai wato yadda kuke ɗaukan shanun nan akwai kusakurai da yawa da rashin tausayi, wata ran ma har za ka iya cewa rashin imani. A ɗaure sa tun daga nan a tafi Legas da shi awa 24, kwana 2 ko kwana 3. Wani ma za ka ga ya je ya aje motar, ya shiga hotel, ya samu guri ya kwanta. Shanun nan a tsaye suke duk tsawon lokacin nan, dan ba sa cewa Allah ya isa ne muna ji, amma wallahi Allah ya isa suke wasu. Wani ka ga nan fa Rannan fara raƙumi na gani a Daidaita Sahu, a keke napep. Na rasa yadda aka cusa raƙumi ya shiga gurin nan. Kuma na ga wata mota, a boot ɗinta an sa sa, a cikin cikinta kuma an sa sa. Kusan shanu uku aka cuso a cikin motar nan. Kuma mota ce wacce take irin ƙananan motocin nan, me ake kiransu? Golf, irin Golf ɗin nan. Kai ka san wannan a takure yake. Ko ga mutum ya shaƙe rago, ya matse shi, kuma ya hau babur ya makale shi, haka za a tafi. Ko ka ga an ɗauko kaji, kansu yana kallon ƙasa, haka za a tafi da su. Ana ga tun da dabba ce kuma yanka ake yi, kamar ba alamar tausayi ko ma ba ta da haƙƙi. Kada makalla, dabbobin nan da kake gani suna da haƙƙi. Wata rana raƙumi ya kawo ƙarar wani wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu'jiza ce ta bayyana. Raƙumi, Annabi alaihi salam zai wuce ta wata garka, sai aka ga raƙumi ya ture ya shigo ya tsaya jikin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai aka ga Annabi yana kaɗa kai, ashe magana suke da raƙumin. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce, "Ina mai raƙumin nan?" Ya ce, "Gani ya Rasulullah." Ya ce, "Raƙumin ka ya kawo ƙara, ya ce kana ɗora masa aiki da ya fi ƙarfinsa, baka ba shi lokacin hutu, baka ƙosar da shi sosai." Ya ce, "Haka ne ko ya Rasulallah?" Ya ce, "To ni na ji maganarsa." Annaba suna jin maganar raƙuma da sauran dabbobi, kamar yadda Annabi Suleiman ya ji maganar tururuwa, ya ji ta tsuntsu huda huda. Sai ce, "Ya Rasulallah, insha Allah ba za a sake ba." Ce, "To a gyara." Su ma dabbobin da kuke gani suna da haƙƙi a kanku. Ya ga wani a tsaye akan raƙumi, kawai tsayawa yayi akan doki, sai ce, "Kai, ba a yi doki don ya zama karagar kujera ba. In kuna tafiya ka hau kai, in an tsaya ka sauka. Amma yana tsaye kana kai, ai ba kujera ba ce." Ya hana. Ya ga wasu sun sa kaza. Wata ran za mu yi magana kan haƙƙin dabbobi a musulunci, kaga irin yadda ake cutar da dabbobi, kuma duk ba daidai ba ne. Wata akuyar taka sai ta zama dalilin shiga ka wuta, wata akuyar taka sai ta zama dalilin shiga ka aljanna, so da yadda kake mu'amala da ita. Ci aka in mutum yana kiwo ma kaga baya kula da su, in kai makocinsa ne ka kai shi ƙara kotu, ka ce, "Wannan makocina na ga awakinsa suna ramewa." Alƙali ya sa a kira shi, "Me yake faruwa?" To wallahi kasa ci da su ne. Sai alƙali ya ce, "To ko ka sai da su ko ka yanka, amma ba za ka ci gaba da azabtar da su ba." Ko ka ga mutum zai sai da akuya, ya ce a cire yar, an cire yar tana kuka, shi ma za ka iya kai shi ƙara kotu, ka ce wannan ya sai da akuya ya raba ta da yarta, yar tana nan tana ta kuka. Sai a ce to a sai da su gaba ɗaya ko kuma a bar su gaba ɗaya. Duk waɗannan haƙoƙin suna nan. Wato ba mu gama da haƙƙin mutum ba ne, shi kansa mutum ɗin a wahale yake, shi yasa ba mu ma shiga na dabbobin ba. Mutum ɗin ma bai yi darajar da har ma za a zo ana maganar dabba ba, amma muka shiga haƙƙin dabbobi, abin zai baka sha'awa ga yadda musulunci ya kula da haƙƙin dabbobi tun kafin Turawa su zo da nasu. Ko da haka ku dinga kulawa, kuna yi musu tasha da za ku sauke su su huta, ku mai da su ku ba su abinci. Malam makanike ne, wasu motocin sukan toshe saboda datti. A irin hakan wasu direbobin sukan buƙaci mu sayo musu giya don su sa wa motar, ko ya halasta mu sayo? Shin ba abin da zai gyara wannan motar sai giya? Tunda ai giya Allah ce ta fajta nibu, kan ma a samu giyar balle a samu wanda zai siya. Shin an tabbatar ba shakiyanci ba ne? Babu abin da zai fitar da wannan dattin sai giya? A gwada wani abu, saboda 'yan Najeriya nan da kake gansu, Allah ba su zaka'i. Ba wajen abin nan haƙo mu suke kaɗawa su saba wajen to a gano wata dabara mana. Yanzu ga injinan nan da ake zuba fetur, yanzu wani sai zo ya ce maka a sa gas ma zai yi. Haka dabara ce. Tun haka ba za a ce lalle wannan motar sai ta sha giya ba. A canza wata dabara a ga cewa menene a jikin giyar da ke sa wannan gurin ya buɗe, sai a nemo wani abun ba giya ba sai a saka. Ita giyar ce ba ma son mu dinga jin sunanta a cikin al'ummar musulmi, saboda wannan in sun ya siyo giya ka tare sai ya ce mota zai ba mu. Kuma da masu kwacen giya da masu kaman giya, in ka ce ta mota ce, to ya za mu da kai kenan? Ka ce mota ce za ta sha ba kai ba. Kaga wani zai iya fakewa da wannan, sai ya zuba giya rabi, sai ya kurɓa rabi. Saboda haka mu masu kaman giya ba za mu yarda da wannan lissafin mu kama ka da giya ka ce ta mota ba ce. Malam, ana bi na basussuka amma ya daɗe ta yadda ban san inda zan samu masu bi na ɗin ba. Ka san yawan bashin? Idan ka san yawan bashin wanda kake suke bin ka bashi, za su iya zama kashi uku. Akwai wanda yana nan da ransa kuma sai ka je ka kai masa. Akwai wanda ya rasu amma yana da magada ko ƴan uwa, sai ka je ka kai musu. Akwai wanda yana bin ka bashin, ka san bashin, Amma ba baka gan shi ba ko baka san magadansa ba. Waɗannan sai kai musu sadaka da niyya Allah ya kai musu ladan wannan bashin da suke binka. Gudunmawa da addu'a, gudunmawa ta banki miliyan 1, miliyan 1 ce? Miliyan 1 daga Ahmad Dikko, 50,000 daga Hajiya Lumbi Abubakar, 3,000 daga Mubarak Lawan, 3,000 daga Lawan Gambo, 5,000 daga Musa Adamu, 2,000 daga Ikilima Adamu, 3,000 daga Ahmad Aliyu, 5,000 daga Lawan Abubakar, 5,000 daga Faisal Bala, 2,000 daga Zainab Usman, 2,000 daga Bala Abdullahi, 5,000 daga Zara Abdulrahman, 2,000 daga Tasi'u Muhammad, 2,000 daga Anas Zakari, 5,000 daga Abdullahi Shafi'u, 2,000 daga Usman Daura, 2,000 daga Ibrahim Usman, 2,000 daga Fatima ma Mika'il, Mikal ko Mikil, Mika'il ne wanda ya sa Mikil, 2,000 daga Zamfara, sai 2,000 daga Shatima Ahmad, sai 12,000 daga Aishatu Adamu Fura a yi wa yaranta addu'a, sai 23,200 daga ɗaiɗaiku da suka turo. An yi kidnapping baban, An yi kidnapping babansu, sun biya, sun isa sake shi ko? Sun ce a biya kuɗi kuma an ba da kuɗin sun isa sake shi. Kaga wata masifar kuma. An kama maka mahaifi, an ce ka ba da kuɗi, ka ba da kuɗin kuma an ƙi sako shi. Wannan masifa Allah ka mana ƙarshen ta. Wasu na da ciwon makarai, ciwon aljanu kenan da shaidanu, Allah kawo sauƙi. Rashin lafiya, Allah kawo lafiya. Watan yarinyar mu tun ran Lahadi, Allah ya bayyana ta. Sauran bukatu na alheri Allah ya biya. Gobe ina za a yi sallar Juma'a? Masjidul Furqan. Wajen jirgin ɗan yaya, GRA. Kun san gurin? Wa ya sani GRA kusa da jirgin ɗan yaya, Masjidul Furqan. Da gobe a nan za a gabatar da huɗubar Juma'a insha Allah. Karfe nawa ake huɗubar? 12:30 ake fara huɗuba zuwa 1. Insha Allah gobe muna can, a can za a yi sallar Juma'a. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه.